Ku tsaya ku kalli wannan bidiyon. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce ya bamu ikon binta, sannan kuma ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce ya bamu ikon guje mata. A kalli wannan bidiyon.
Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya, ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa.
Wanda ke an ce wasu suna cewa a ce mata alaihi salam shi ba damuwa ne, wai in an ce alaihi salam ko kuwa faɗin alaihi salam ba a faɗa sai ga waɗanda suke annabawa. Wani lokacin idan mutane suna magana za ka kasa ganewa mai suke, wani saƙo suke so su isa. Dalili a nan shine, a baya an sha magana, idan ka faɗi sunan wani bawan Allah ka ce masa radiyallahu ta'ala anhu, sai a ce ai ba a cewa radiyallahu ta'ala anhu sai ga sahabi, ko sahabi ne ake cewa radiyallahu ta'ala anhu. Idan kuma ka ce yanzu kai jingina zuwa ga ɗaya daga cikin sharifai ko sai da Fatima ka ce mata alaihi salam, sai a ce a'a, ba za ka ce alaihi salam ba sai ga wato annabawa. Wannan maganar za ka iya cewa ba za ta fito a wani baki ba, ko kuwa ba za ta fito daga wata zuciya ba, sai zuciyar da aka mata tarbiyya da rashin ganin girman iyalan manzan Allah. Amma idan ba haka ba, menene a cikin faɗin alaihi salam? Shi kansa radiyallahu ta'ala anhu ai ba menene ba, ba wai abin da ya wuce ba. Radiyallahu ta'ala anhu ai addu'a ne. Wasu suna fassara shi ne da Hausa, radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yi daɗin tsira a gare shi. Ai ba ya yi ba ne, zai yi ne, roƙa ne ake yi. Radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yi ya ƙara yadda a gare shi, ko radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya ƙara yadda a gare shi. To haka nan alaihi salam, Allah ya ƙara aminci a gare ta. To yanzu dan ka roƙa wa sai ma ka roƙa ma sai da Fatima amincin Allah tukuna Allah zai amincar da kai, ko ka Allah zai amincar da ita? Ai Allah ya ƙara mata yadda, ya ƙara mata aminci. Aminci kayan gidansu, wanda Allah yake yarda da abin da ta yarda da shi, yake fushi da duk abin da take fushi da shi. In ta yarda, Allah ya yarda; in ta yi fushi, Allah ya yi fushi. Kuma lafazin assalamu ɗin nan, sallamar da arhata ta kai da ni da kai ma za a iya mana. Idan ka zo ka samu mutum da zaka ce masa assalamu alaikum, da faɗin assalamu alaikum da ka ce wa sai da Fatima alaihi salam, menene bambancin su? In ma baka faɗa mata a zahiri a magana ba, duk sallar da kai a duniya sai ka roƙa mata wannan aminci. Dan ka ce assalamu alaikum ayyuhan nabiyyu, ko ka assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya ce assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, wannan maganar da kai din, manzon Allah a cikin ruwayan Bukhari ya ce ka gaida dukkan wani bawan Allah salihi da yake sama ko yake ƙasa. Duk wani waliyi a duniya ka gaida shi, bima fihim sayyida Fatima. Da haka lafazin assalamu alayka ba wata kalma bace da ya kamata a ce zuciya ma ta yi kaikai. Kuma irin waɗannan kalmomin ana kallon ma'anar shi mai faɗan me yake nufi. Radiyallahu ta'ala anhu, in ka faɗa wani wali kana nufin Allah ya yarda da shi. To yardar Allah, Allah ya tsare ta, banda sahabbai Allah ba zai yarda da kowa ba? Ya ayyatuha nafsul mutma'inna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya, ko alaiha salam. Fa gashi nan zaka iya cewa kalma ce wanda kowane irin mutum ma, duk wani mumini ya halatta, duk wani musulmi ya halatta kace masa assalamu alaikum. Da haka bai kamata wannan ya zama abin tattaunawa ba. Kuma jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallama da iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ba ma'aunin gwajin imani. Idan mutum ya samu matsala da iyalan gidan sayyidina Rasulullahi, to ya samu matsala da manzon Allah. Dan duk mutumin da ya ji ya raina sayyida Fatima a cikin zuciyarsa, to ba sayyida Fatima ya raina ba, manzon Allah ya raina. Dan ita Fatima ɗin nan tsokan sayyidina Rasulullahi ce. Ya ce duk abin da ya shafe ta shi ya shafa, duk abin da ya bata mata shi ya bata wa. Shi yasa aka ce duk abin da ta yarda da shi Allah ya yarda da shi, duk abin da ta yi fushi da shi to Allah yana fushi da shi. Alaihi salam.
Shin kana cikin mutanen da suke shan wahala gurin neman data mai sauƙi? Wahalar ka ta yanke. A manhajar Direct Hotel za ka iya siyan data, katin waya, electricity bill, har ma da katin buɗe jarabawar WAEC ko NECO. A Direct Hotel, application ɗinmu yana nan akan manhajar Play Store da kuma Apple Store. Me kuke jira? Hanzarta ku je ku ɗauko wannan manhajar domin more wannan garabasa. Za ku iya tuntuɓar customer care ɗinmu ta WhatsApp akan 091 63 66 5149. Direct Hotel. Bukatun ku su ne abin tunaninmu.